Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Ajaibi na shida, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar waziri na Sarki Asi inda yake ba wa shugabansa shawara akan saukar Maliku Saifi a bayan birninsa. To Sarki Asi ya ce haƙiƙa kan kun zo da lamari mafi dacewa, domin ku tuni ni ma na shiga cikin ruɗu da wasu wasi game da wannan abin bauta namu. Na fahimci mu ne kawai muke wahalta masa a banza ba tare da yana amfana mana da komai ba. Saboda haka ni ma yanzu na karɓi wannan shawara ta ku, kuma yanzu ma ina mai umarni gare ku da ku kasance cikin shiri. Gobe idan gari ya waye mu yi hawa mu tafi zuwa can birnin Sarki Muradifu Jibali, mu yi mu baya a ga wannan baƙon sarki da ya zo, mu karɓi wannan addini nasa, domin bisa ga dukkan alamu wannan addini nasa zai zamo mai amfanarwa gare mu, kuma yin hakan zai kuɓutar da jininmu daga gare shi da rayuwarmu da kiyaye birninmu daga rushewa. Hakanan dai Sarki Asu da jama'arsa suka kwana bisa ga wannan aniya tasu. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Gari kwana wayewa, Sarki Asu da mutanensa suka yi hawa baki ɗaya suka kama hanya da nufin zuwa ƙasar Sarki Muradul Jibali su riski Maliku Saifi su yi mubaya'a gare shi su musulunta. Haka dai suka wanzu suna tafiya ba dare ba rana, suna masu gaggawa da nufin isar da wannan aniya tasu. Aiko Sarki Asu da jama'arsa ba su ɗauki wasu kwanaki masu yawa suna tafiya ba, har sai da suka hangi ƙurar gabatowar rundunar Maliku Saifi ta tokare da sama ta nufo su. Ko da suka hangi wannan ƙura, Sarki Asu da rundunarsa sai suka saurara, suka tsaya cak, suka daina tafiya, suna hange suna sauraro su ga menene taso wannan ƙura, domin kutun da suke basu taɓa ganin taso ƙura irin haka ba. A wannan lokaci Sarki Asu ya juya ya duba zuwa wazirinsa cikin yanayin mamaki ya ce, ya waziri, shin ko kana da masaniya game da tasowar wannan ƙura da muke hange? Waziri ya amsa da cewa, ya shugabana, kai sani cewa wannan ƙura da muke hange zuciyata tana zantar min da cewa ba wani abu ba ne illa kawai rundunar baƙon sarkin Laraba wannan ce ke tafe. Jin haka sarki ya ce, haƙiƙa kam in dai wannan ƙura ta kasance ta gabatowar rundunar wannan sarki ce, to ya tabbata yana da lamari mai girma, babu shakka lamarinsa akwai gaskiya a cikinsa. Nan dai haka Sarki Asu da rundunarsa suka wanzu cikin halin sauraro suna masu cike da mamaki. Jim kaɗan runduna ta gabato kusa da rundunar Sarki Asi. Sarki Asi da mutanensa suka hanga iya ganin su ba sa ganin komai sai jerin gwanan sadaukai bisa dawakai. Suka wanzu suna hangen walƙiyar takubba da ƙyallin sulke na sadaukan Maliku Saifi. Nan fa Sarki Asi da jama'arsa baki ɗaya suka kare da ganin irin yawan wannan runduna, suka tabbata a zukatansu cewa ai san maganar yaƙi ma tsakaninsu da wannan runduna ba abu ne mai yiwuwa ba. Can kuma ko da Maliku Saifi da jama'ar rundunarsa suka hango rundunar Sarki Asi, to ko da ganin wannan runduna sai Maliku Saifi ya juya ya duba zuwa Sarki Muradifu Jibali ya ce, ya Muradifu, waccan kuma wacce runduna ce nake hangenta gaba gare mu? Sarki Muradifu ya amsa da cewa, shugabana, kai sani cewa waccan runduna da kake hange ba wata runduna bace illa rundunar Sarki Asi wanda muka yi wannan fitowa da nufin zuwa birninsa. Ko da jin haka nan take Maliku Saifi ya umarni ga Masabiqul Layyari da ya gabata ya riski wannan runduna ya isa musu da saƙon musulunci. Rufe bakinsa ke da wuya Masabiqul Layyari ya gabata yana mai gaggawa ya nufi rundunar Sarki Asi. Bai kwa ɗauki wani lokaci mai tsawo ba ya riski rundunar nan. Da zuwansa ya gabata zuwa gaban Sarki Asi ya gaisuwa ya kuma isar da saƙon shugabansa gare shi. Ko da jin wannan saƙo Sarki Asi ya duba zuwa Muradifu ya ce, ya kai wannan ɗan aike, ina nufi gare ka da ka koma ka shaida shugabanka cewa ina mai isar da gaisuwa mai tarin yawa gare shi da girmamawa. Bayan gaisuwa kuma kai masa bishara da cewa ni da mutane na baki ɗaya muna cikin ɗa'arsa, a shirye muke da amsa duk wata buƙata ta su gare mu, mu ne masa lale da tabbacin aminci tsakaninmu da shi. Masabiqul Layyari yawan yana mai matuƙar farin ciki da wannan amsa ta Sarki Asi. Ya juya yana mai gaggawa ya koma zuwa shugabansa Maliku Saifi ya isar da wannan saƙo na sarki kamar yadda ya ambata. Jin wannan amsa Maliku Saifi ya matuƙar farin ciki da wannan miƙa wuya na Sarki Asi da jama'arsa ba tare da an yi wata gwagwarmaya ba. Amma Sarki Muradifu Jibali shi ya fi kowa farin ciki da kasancewar wannan al'amari na miƙa wuya da Sarki Asi. Daga morin da nabi Sarki Asu da wasu manya daga 'yan majalisarsa suka sauka da kan dawakansu suka gabato zuwa gaban Maliku Saifi suna masu ladabi da girmamawa gare shi.
Gana haka sai shi ma Maliku Saifi ya sauka da kan dokinsa tare da wasu manya daga jama'arsa, cikinsu har da Sarki Muradifu Jibali suka gabato. Ko daga muwarsa Sarki Asi ya sumbaci hannun Maliku Saifi yana mai ladabi suka gaisa. A wannan lokaci Sarki Asi ya duba zuwa Maliku Saifi ya ce, ya kai wannan baƙon shugaba namu ma'abocin girma da ɗaukaka, kai sani cewa labarin zuwanka wannan nahiya ta mutune ya isa gare ni, kuma ina mai sanar da kai cewa ban yi wannan fitowa da nai ba har sai bisa kagauta da nai da saduwa da kai bisa kasancewarka hanya ta shirya zuwa tafarkin tsira. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ina nufi gare ka daga sanar da ni hanyar da zan shiga wannan addini naka, mu zamanto ni da mutane na baki ɗaya ubangijin da kake bautawa ɗin nan mu ma ya zamo abin bauta gare mu, kuma kuɓuta ga barin ruɗu da bautar kututturai. Jin wannan kalami na Sarki Asu, farin ciki ya ƙara lulluɓe Maliku Saifi, haka shi ma Sarki Muradifu. Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Asu ya ce, ya kai wannan sarki ma'abocin hankali da yawan tunani mai dacewa, kai sani cewa hanyar shiga addini na ita ce shaidawa babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, wanda shine wannan sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci duniya da abin da yake cikin ta baki ɗaya. Shine wannan sarkin da wani kunne ya gaza da jin zancensa, wata idaniya ta gaza da ganin zatinsa, haka kuma ci da sha ya kori gare shi, sarkin da bashi da dangi, bashi da mata ko ɗa, bacci da gajiyawa sun kori gare shi, cuta da mutuwa da sun kori gare shi. Sarki ne mai taimako bisa ga dukkan wani mai taimako, sarki ne mai iko bisa dukkan komai, dukkan lamari yana gare shi. Maliku Saifu bai kai ƙarshe da faɗin wannan siffofi na Ubangiji ba ma, tuni Sarki Asu da jama'arsa baki ɗaya sun nutsa cikin kogin nutsuwa da sauraro daga waɗannan kalamai nasa. Hasken imani ya ratsa zukatansu har sai da duk suka kagauta da su zamo cikin musulunci. Bayan da Maliku Saifu ya gama wannan kirari nasa ga Ubangiji, ya ambata kalmar tsira ga Sarki Asu da mutanensa, suka maimaita suka musulunta baki ɗaya. Maliku Saifu ya zare takobin Asifa ɗan Barhaya ya miƙa shi ga Sarki Asu ya karɓa, ya girgiza, ya miƙa shi ga mutanensa, duk kowannensu ya karɓa ba tare da wata tangarɗa ba, wanda yin hakan ya tabbatar da musuluncinsu cewa babu wani munafunci a tare da su, sun musulunta da gaskiya. Bayan da an gama wannan, Sarki Asu ya buƙaci Maliku Saifu da jama'arsa da su yadda su koma zuwa can ƙasarsa da nufin yi musu walima girmama. Maliku Saifu kuwa bai musanta wannan buƙata tasa ba. Sarki Asu da jama'arsa suka wuce gaba, suka yi wa runduna jagora, suka koma zuwa ƙasarsa. Da isar su birnin na Sarki Asu, sauran jama'ar da suke birnin suka fito suka tare su suna masu farin ciki da girmamawa ga Maliku Saifi da jama'ar rundunarsa. Da shigar su birnin ku, Sarki Asu ya umarni ga jama'arsa suka wanzu cikin hidima da kai kawo cikin karamci da girmamawa ga Maliku Saifi da jama'arsa har tsawon kwanaki 7, inda a rana ta bakwan ana zaune a fadar Sarki Asi. Maliku Saifi ya bishara ga mutanensa cewa su kasance cikin shiri, gobe za su wuce da nufin zuwa birnin Sarki Farkadu, sarki na biyu daga sarakunan da Sarki Muradubu ya ambata masa cewa yana jin tsoro. A wannan lokaci Sarki Asi ya duka gaban Maliku Saifi yana mai ladabi ya ce, ya shugabana, kai sani cewa shi wannan Sarki Farkadu ɗin nan da kake nufin zuwa birninsa ya kasance ɗaya daga cikinmu mu uku waɗanda muka kasance manyan sarakunan wannan nahiya. Kuma shi wannan Sarki Farkadin ya kasance mutum ne ma'abocin girman kai da taurin kai. Bayan haka kuma yana da runduna mai matuƙar ƙarfi da yawansa da koyi ma'abota taurin kai da rashin gajiyawa wajen yaƙi. Saboda haka ban yi zaton lamarin zai kasance gare shi ya miƙo wuya gare ka ba cikin sauƙi kamar yadda ka kasance gare mu ni da Sarki Muradifu. Ba da bayan haka kuma Sarki Farkadu ya kasance gwani ne wajen iya shirya yaudara da makirci. Saboda haka ya shugabana, na sanar da kai wannan ne domin ka san ta hanyar da zaka bullo masa. Maliku Saifi ya duba zuwa Sarki Asi da cewa, ya Asi, ni fa bana firgita ko sauya aniya daga dukkan wani lamari da na sa a gaba. Saboda haka ina nufin ka kwantar da hankalinka, da sannu zaka ga yadda za ta wakana tsakaninmu da shi wannan Sarki Farkadu ɗin wanda ka bani labarinsa. Bayan da Maliku Saifi ya gama wannan kalami, sai kuma ya umarni ga mutanansa da cewa dukkaninsu su kasance cikin shiri, gobe idan Ubangiji ya wayi garinsa su tafi da nufin zuwa can ƙasar Sarki Farkadu. Haka kwa lamarin ya kasance, gari na wayewa Maliku Saifi da jama'arsa suka yi hawa baki ɗaya suka fita, runduna ta miƙa da nufin zuwa ƙasar Sarki Farkadu. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Sarki Farkadu Wata rana yana zaune a fadarsa ana fadanci, sai labari ya zo masa cewa Sarki Muraɗifu Jibali da Sarki Asi sun bar addininsu na gado sun koma zuwa wani baƙon addini daban a sakamakon saukar wani baƙon sarki a wannan nahiya tasu. Ya kuma samu labarin cewa shi wannan baƙon sarki da ya zo ya juyar da waɗannan sarakuna biyu, gashi nan ma yayo ha da nufin zuwa ya riske shi a wannan birni nasa, shi ma ya bujuro masa da wannan sabon addini nasa da ya zo musu da shi. Jin wannan labari ya matuƙar ɓata wa Sarki Farƙadu rai, nan da nan hasken da yake fuskar sa ya juye koma duhu, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur, gashin jikinsa ya mimmiƙe, kai bai iya daurewa ba ma har sai da ya miƙe tsaye tsaya kan diga-digansa saboda baƙin ciki. Sarki Farƙadu ya juya ya duba zuwa wazirinsa da ke zaune kusa da shi, wanda ake kiransa da suna Waziri Daudu, wanda shi wannan waziri ya kasance ma'abocin yawan sharri da ƙwarewa ta fuskar munafunci da yaudara. Bisa ga wannan ɗabi'a tasa ne ma ya kasance Sarki Farƙadu ba a aiwatar da wani lamari ba tare da ya shawarce shi ba. Haka kuma sarkin ba ya ƙetarewa duk wani umarni da ya bashi idan ya shawarce shi. Haka kuma sarkin ba ya ƙetarewa daga dukkanin abin da ya shawarce shi da shi. Sarki Farƙadu ya ce wa waziri, kana jin irin munafuncin da waɗannan sarakuna guda biyu suka aikata ko? Waziri ya duka gaban sarki ya amsa da cewa, shugabana, ai tun wannan labari dama ya iso gare ni, kuma abin da yasa ban ambata shi gare ka ba tuntuni shine na yi umarni ga bokaye da su buga ƙasa su yi mana bincike game da wannan al'amari. Bayan na ji wannan bayani sannan na isar da wannan sakamakon wannan bincike gare ka. Jin haka sai sarki kuma duban waziri da cewa, ya waziri, to kai sani cewa ni yanzu ina nufi gare ka da ka shawarce ni da yadda zan bullo wannan al'amari. Waziri ya sake duka gaban sarki a karo na biyu ya ce, ya shugabana, waɗannan bokaye namu da na sa su wannan bincike har yanzu dai suna nan suna yi, ba su gama wannan bincike nasu ba tukuna. Yanzu ka saurare ni, daga nan zuwa gobe zan zo maka da bayanin abin da duk yake gudana da kuma yadda za mu maganta wannan al'amari. Haka nan lamarin ya kasance, sarki ya haƙura kamar yadda waziri ya buƙata, zuwa wayewar gari waziri zai zo masa da shawara mafi dacewa. Bayan da aka tashi daga fadanci, waziri da kuma su gida sai ya aika aka kira masa bokayen nan da ya sa su su bincika masa lamarin Maliku Saifi. Da zuwan bokayen, Waziri Daudi ya tambaye su yaya me suka gani a wannan bincike da suka yi. Bokayen suka bayyana masa cewa ya wanzu a cikin bincikensu sun gani cewa shi wannan bakon sarki yaƙi tsakaninsu da shi babu nasara, domin ku ya kasance yana da wani lamari mai girma a tare da shi. Jin wannan bayani na boka ya matuƙar tayar da hankalin Waziri Daudu. A wannan lokaci sai sallamu bokayen suka tashi suka tafi. Bayan fitar bokayen, Waziri Daudu sai kiran wani daga cikin bayansa wanda ake kiransa da suna Mulli. Shi wannan bawa ya kasance mafi kusanci da waziri bisa kasancewarsa shi ma mai yawan hikima da iya shirya makirci. To bisa ga wannan hali nasa ne ma sau da yawa waziri shi ma yakan nemi ya shawarce shi da warwarewa dukkan wani lamari da ya shige masa duhu. Bayan da Mulli ya zo ya zauna, waziri ya dube shi ya ce, ya kai wannan bawa nawa, ban zaɓe ka ka zama mafi kusanci da ni ba fiye da dukkan sauran bayina sai dan kawai kasancewarka mai yawan hankali da tunanin yadda za a shawo kan dukkan wata matsala. Sau da yawa kuma kai ka kasance mai yawaita taimako gare ni ta wannan fanni. Saboda haka yanzu ina nufi gare ka da ka shawarce ni da wani lamari wanda zai zama mafi dacewa daga wani abu da ya taso. Jin wannan yabo na waziri, Mulli yawan yana mai farin ciki da jin shugabansa yana yabansa. A wannan lokaci duka gaban waziri ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ni tuni na miƙo kaina gare ka, ba kuma zan taɓa yin sakaci wajen taimakon ka ba bisa ga dukkan wani lamari da ya bujuro maka. Saboda haka maza yanzu ina nufi gare ka ya shugabana, ka ambata wannan al'amari da ya bujuro maka gare ni har na gaggauta shawartarka da hanyar magance shi. Jin wannan alwashi na Mulli, waziri zuciyarsa ta ƙarfafa, ya gyara zama ya dubi bawan ya ce, ya kai wannan bawa nawa, wani bakon sarki daga sarakunan Laraba ya sauka a wannan nahiya tamu, kuma ya zo wannan nahiya tamu ne bisa aniyar juyar da mutanen wannan nahiya ga barin addininmu da muka gada kaka da kakanni zuwa wani sabon addini da ya zo da shi. Kan dai taƙaice maka zance, yanzu ma dai Sarki Muraɗifu Jibali da Asi, waɗanda suka kasance su ne biyu daga cikin mutanen sarakunan wannan nahiya tamu, sun munafunce mu, domin kuwa sun karɓi wannan sabon addini da wannan bakon sarki ya zo da shi ba tare da sun tuntuɓe mu ba. Kuma yanzu ma labari ya zo mana cewa sun yi abota da wannan sabon sarki, sun yi hawa da nufin zuwa nan ƙasanmu su riske mu su yaƙe mu.
Waziri ya ƙara da cewa wanda a sakamakon haka na yi umarni ga manyan bokayen wannan ƙasa tamu su bincika mana su gano mana yadda wannan lamari zai kasance idan muka yaƙi da su. Wanda a ƙarshe dai suka bayyana min cewa sun gani a bincikensu cewa idan muka yaƙi da su ba za mu samu nasara ba samsam. Waziri ya ƙare da cewa wannan shine dalilin da yasa na kirawo ka domin ka shawarce ni da wata dabara yadda za mu ƙullo wannan abu. Jin wannan bayani na waziri, Mulli ya duka gaban sa ya ce, ya shugabana, ai wannan ba wani lamari ba ne da zai zama wata mai wahala gare ka ba. Domin ko wannan hanya ce mafi sauƙi ta zo maka ta isar da burin da yake zuciyarka shekara da shekaru. Jin wannan magana ta Mulli sai ta jefa waziri cikin halin mamaki, ya yi duba zuwa Mulli cikin yanayin mamaki ya ce, ya Mulli, me kake nufi da faɗin haka? Mulli ya kuma yin duba zuwa waziri a karo na biyu da cewa, ya shugabana, tsawon shekaru masu yawa da suka shuɗe na sani cewa baka da wani buri da wuce ka zamo kai ne kake mulkin garin nan, ba wuzarci ba. Ko ba haka ba ne ya shugabana? Waziri ya murmushi da cewa, haƙiƙa Mulli, kai ne wanda ka fi kowa fahimtar lamarina. Wannan magana da ka faɗa kam haka take, na daɗe ina tunanin hanyar da zan bi daga mulkin wannan ƙasa ya komo hannuna, domin na gaji da wannan wazircin da nake. Mulli ya sake duban waziri da cewa, ya shugabana, to wannan ita ce hanyar da zaka isar da wannan buri naka. Abin kwa da yasa na ce haka shine ni kai na tuntuna ina da labarin ƙarfin rundunar shi wannan bakon sarki da ya zo. Na sani yin yaƙi da shi ba za ta yi mana kyau ba. Saboda haka yanzu dabarar da za ka yi a nan ita ce gobe idan ka je fada ka shawarci sarki da bayyana masa irin labarin ƙarfin rundunar wannan bakon sarki da ka je. Amma duk da haka kada ka bayyana masa gaskiya abin da bokayen nan suka gaya maka. Ka yaudare shi da cewa bokayen sun gaya maka cewa idan muka yaƙe su za mu yi nasara. Wanda a sakamakon haka sai ka shawarce shi da cewa bai kamata mu zauna har sai wannan runduna ta zo dab da birnin mu ba, domin kiyaye birnin namu kada a yi masa ta'adi wajen yin wannan yaƙi. Wanda a sakamakon haka bokayen sun shawarce ka da cewa abin da ya fi dacewa sarki ya hawa da kansa ya fita da wani yanki na sadaukanmu su tafi zuwa riskar wannan runduna tun gabanin ƙaraso wasu iyaka ƙasarmu. Kai kuma da sauran sadaukai ku zauna ku shugabance su wajen gadin wannan birni namu. Mulli ya ƙara da cewa kaga idan sarki ya fita ya tafi babu makawa, na san idan suka yi arangama da wannan runduna ba za su kai labari ba, babu makawa na tabbata halaka su za su yi. Wanda kuma kaga idan suka halaka shikenan ɗauka za su yi, babu wani sauran wanda ya rage a wannan birni namu. Kaga sai su juya ba ma za su ƙaraso birnin mu ba. Kai kuma nan sai ka ci gaba da mulkinka, baki alaikum. Jin wannan shawara ta Mulli, waziri ya kyalkyale da dariya ya ce, kai madalla da samun ka ka kasance kusa da ni, hakika kam ka zo da zance mafi dacewa. Nan dai haka waziri ya ta kalamai na yabo ga wannan bawa nasa, ya kuma kudirce wannan shawara a zuciyarsa. Yawanzu yana mai kagauta gari ya waye ya je isar da ita gaban sarki. Bayan da gari ya waye, sarki Farka da ya fito fada ya iske fada ta cika makil ana sauraron fitowarsa. Ko da ganin wannan fitowa tasa, duk jama'ar da suke fadar suka miƙe tsaye suna masu girmamawa ga sarkinsu. Sarkin ya wuce zuwa karagarsa ya haye ya harɗe, inda daga nan kuma jama'a suka yi ta zuwa suna faɗuwa gaban sarki suna gaisuwa. Waziri ku shine wanda ya fara duka gaban sarkin ya gaisuwa. A wannan lokaci waziri ya kagauta da jama'a su gama gaisuwarsu ya samu isar da aniyarsa ga sarki. Haka da ya ci gaba da zama cikin halin kagauta har zuwa lokacin da jama'a duk suka gama yin gaisuwa gaban sarki. Bayan da sarki ya nutsa a zamansa sai ya juya dubi waziri ya ce, ya waziri Daudu, ya dai? Shin ka samu labari na daga bokaye kamar yadda ka ambata jiyan ko kuwa? Ko da jin wannan kalami na sarki, waziri ya gyara zama ya duka gaban sarki su ma bashi labari da cewa, ya shugaba na, kai sani cewa jiya dai bokaye sun sanar da ni sakamakon wannan bincike nasu. Kuma abin da suka sanar da ni shine cewa ya bayyana a cikin wannan bincike nasu sun gani cewa ita dai wannan runduna da ta tunkaro wannan birni namu runduna ce ba ta wasa ba. Saboda haka lamarin tunkarar wannan runduna lamari ne mai tattare da haɗarin gaske, wanda a sakamakon haka suka umarce ni da na shiryar da kai zuwa wani lamari wanda shine zai zama mafi dacewa. Sarki ya sake duban waziri a karo na biyu da cewa, ya waziri, me kuma suka umarce ka da ka shiryar da ni bisa ga wannan lamari? Waziri ya ce, ya shugaba na, kai sani cewa bokaye sun sanar da ni cewa wannan yaƙi idan aka yi shi mu ne da nasara bisa ga taimakon abin bautan. Amma kuma sun sanar da ni cewa ita dai wannan runduna Da ta tunkaro mu, idan har muka bari ta ƙara sunan dab da birnin mu, to babu makawa za ta samu ikon rusa wannan birni namu. Saboda yawan rundunar ba zai yiwu mu iya tare iyakokin wannan birni namu. Wanda a sakamakon haka sai suka sanar da ni cewa na shawarce ka da kai hawa tare da wani yanki na daga rundunar mu, ku fita ku je ku riski wannan runduna tun gabanin ƙaraso wasu nan ƙasar mu. Ni kuma da sauran sadaukanmu mu zauna a nan mu tsare iyakokin ƙasarmu domin gudun kada abokan gaba su shirya mana wani makirci su yi mana ƙofar rago. Suka shaida mun cewa wannan ita ce hanya mafi dacewa game da wannan al'amari. Sarki Farkadu ya na'am da wannan shawara ta wazirin, take umarni ga sadaukansa cewa su kasance cikin shiri, gobe idan gari ya waye za su yi hawa su tafi da nufin riskar rundunar abokan gaba gabanin ƙarasowar su birnin nasa. Haka nan dai abin ya gudana kamar yadda waziri ya shawarta. Bayan da aka tashi daga fadanci, duk sadaukai kowa ya koma gida cikin aniyar fita yaƙi. Haka suka tafiyar da wannan rana cikin shirin yaƙi, masu wasa tsinin kibaunaye, masu fiƙe tsinin masunaye, masu wasa kaifin takubanaye, masu shirya sulake da lufuda su masu naye. Kai haka dai lamarin ya kasance. Kafin gari ya waye, duk sadaukan ƙasar kowa ya kasance cikin shiri, sun maka gauta garin ya waye su tafi isar da wannan aniya tasu. Aiko gari na wayewa, sarki Farkadu ya hawa tare da wani yanki na sadaukansa suka fita da nufin zuwa riskar rundunar abokan gaba. Shi kuma waziri da wani yanki na sadaukan wannan birni aka bar su a birnin domin su kiyaye birnin kamar da yadda waziri ya shirya makircin nan ya shawarta sarki. Sarki Farkadu da sauran jama'ar da yake tafa tare da su suka wanzu suna masu gaggawa da azama wajen ganin sun riski rundunar abokan gaba. Aiko ba su ɗauki wasu kwanaki masu yawa suna tafiya ba ma, har sai da suka hangi kura ta tokare da samaniya gaba gare su. Ko da ganin wannan kura sai sarki Farkadu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya. Gana haka duk sai jama'a suka saurara suka wanzu cikin mamakin ganin tasowar wannan kura, domin tunda suke ba su taɓa ganin tasowar kura kamar haka ba. Nan dai haka tsakanin sarki da mutanensa suka kasance suna tambayar junansu ko menene sababin tasowar wannan kura da suke hange. Amma ina, duk daga cikinsu ba a samu wanda ya iya fahimtar dalilin tasowar wannan kura ba. A wannan lokaci sarki ya duba zuwa wani ɗan asirin rundunarsa mai suna Haƙaƙa, ya umarce shi da ya gabace su ya je ya samo musu labarin dalilin tashin wannan kura. Nan take Haƙaƙa ya buɗe diga-diga ya bugi dokin da yake haibisa kansa, ya zabure shi ya gaba da nufin zuwa isar da umarnin shugabansa. Sarki Farkadu da jama'a su suka zo suna hangen Haƙaƙa har ya kule cikin ƙura suka daina hangensa. Hakanan suka wanzu cikin halin sauraron dawowar Haƙaƙa ya zo musu da labari. Aiko kimanin sa'a guda bata wuce ba sai suka hango Haƙaƙa ya dawo ya nufo su a sukwane. Jim kaɗan Haƙaƙa ya ƙaraso gare su yana haki da zuwansa ya gabata zuwa gaban sarki. Saboda tsananin ƙagauta da sarkin yayi, bai ma bari har Haƙaƙa ya so ma ba da wani labari ba, ya duba zuwa gare shi da cewa ya kai wannan ɗan leƙen asiri nawa, na nufi gare ka maza ka bayyana min labarin abin da ka gano mana. Haƙaƙa ya duka gaban sarki ce, ya shugabana, kai sani cewa wannan ƙura da kuke hange ba ƙurar wani abu bace illa kawai ƙurar gabatowar abokan gaba. Domin ku ni a wannan tafiya da na yi na gano abu mafi mamaki daga abubuwan mamake mamake da na taɓa gani a duniya. Haƙaƙa bai gushe bai ci gaba da cewa shugabana, abin mamakin ku shine wannan bakon sarki da ya zo wannan nahiya tamu ya zo da runduna irin wadda ban taɓa gani ko jin labarin irin ta ba. Domin ku na gani a tare da shi akwai sadaukai na daga jinsin mutane waɗanda yawansu ba zai misaltu ba. To nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi Aja'ibi na shida, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.